Mun je Kano Allah sai mun girman Allah dan girman Allah wallahi
Cin fuska kai ba a gaba ka aka bada kuɗin nan. Kai ba ka sani ba. Kuma ka ce wai gashi yanzu ga
Ya za a ce wai a haƙura ai ba za a haƙura ba, za a haƙura ba, kawai da za a bari ne an koma Najeriya.
Yanzu a nan garin.
Amma wani abu za a haƙura.
Ni ba na ce a ƙyale shi ba.
Yanzu da ka gyara garin, yanzu da ka gyara garin bai ba ko ba hajji bai ba ko ba ibada ka sani cewa
Ko ya nan mu
kai
yanzu kawai mu za a tattara amma abu kawai ne.
Ba ka yanzu mu ka zalunce mu, ka ce jami'an alhazai na ƙara ita macuta ko bibiya wa muka taɓa zalunta?
Ka zalunce mu.
Tun da muke aiki Tun da muke aiki da wa muka
Ina ruwan ka?
Yanzu da lokacin da ba ka ƙirga ba.
Aikin hajji ka zo ba Ko zuwa kai guri an ta na ruwan ka da ita.
Wanda zai kuɗi ya ce fito da shi.
Kuma yanzu sanarwar da za mu Hajjan da suke zuwan nan suke ziga Magana suke cewa kaza kana
Yanzu tana ina? Yanzu tana ina? Yanzu kai ta ina tana ina?
Yanzu kai ka ga bidiyo har ka ba aiki karkace kana cewa jami'in alhazai ba ko da shi ya baya macuci ne ba za mu yarda ba.
Har wani haka nuna yi bakake, har wani nuna yi bakake, ka gani, ka gani, ka gani, yake nuna yi waye bai bidiyo.
Yanzu da kaje kai wannan magana ita
A ba ruwan ka Alhaji Sani, ba ruwan ka Alhaji Sani, ba ruwan ka Alhaji Sani kawai. Yanzu ina ne?
Kaga har aiki kar ka ɗauko kana nunawa kana kwatar wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne? A'a, to waye gaka ana bidiyo da kai hajjal da kai ba bidiyo. Yanzu ta ka, yanzu ta duk duniya ta yaɗa ka yaɗa ka zalunci. Yanzu misali ka ce mana
Ka ga wannan daga Kano ba aka turo mai ba.
Kai ba
Daga Kano ba aka turo mai.
Ita ba ta da ya sa ba.
Ka gani?
Ba ta ɗau fuskar ba sai kai ta ɗauka.
Kai me za ka taɓa fuskar ta ba ta ba da fuskar ta ba?
A waye muka fara gani.
Ina gida, mu da muke nan ma mu sani ba, amma ai ga mu kana.
Eh wallahi.
Ka gani?
A cikin wannan bidiyon me za ka iya faɗa a kansa tunda baka da tabbas kuma kana shaida cewa santa officer ne ya cuce ta?
Ya ba ta zalunce ta, baka da kuma tabbas, me za ka iya cewa ga karan kana?
Ka ji abin da kake faɗa? To yanzu me za ka iya cewa game da wannan furuci naka? Me za ka iya cewa ga wannan furuci naka?
Na farko abin da zan ce na farko, ina wa santa officer haƙuri.
Wani santa officer? Ka faɗi sunan shi.
Santa officer na Makoda, ina ba shi haƙuri akan Ni wallahi ban san shi ba.
Ka san shi ne kai? Yanzu ka gan shi ba za ka gane shi ba?
Ni wallahi ban san shi ba.
Eh, a cikin mu da yana nan, waye shi a cikin mu?
Wallahi ban sani ba.
Ya yi kyau. To shikenan, yanzu abin da ake nema, kuskuren wato da yake ciki shine ka faɗi wasu maganganu kamar kana tabbatar da cewa a gabanka aka yi, a gabanka shi santa officer ya bata, kuma ka tabbatar shine implication din.
Ka ce kuma za ka je ku nemi santa officer ya dawo.
Muka ce ai ni abin da nake ɗauka kamar gidan mu ɗaya haka, ka gane, shine nake tunanin cewa kamar duk tun da gidan mu ɗaya za mu je mu bincike, sai mu kai ta gun santa officer ta sai su yi abin da ya su masa kunje.
Zalunci aka ce an yi kan an yi zalunci, don haka.
Eh, me kai wani roƙo kake ga shi jami'in alhazai na Makoɗa lokacin gamma?
Abin da nake roƙo a gurin su da Allah ya yafe mu.
A haka ne, mana ka tabbatar da cewa maganganun da ka faɗa Ba daidai ba ne.
ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya, ba daidai ba ne.
Yawwa, ka yi magana akan rashin sani, an jona ka akai, ko da yake kan ne indoctrinating ɗinka.
Gaskiya ne.
Kai za ka faɗa da ka faɗi wannan magana, kai za ka faɗa.
Sai kai bayani.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sani. Sunana Muhammad Sani daga Takai Local Government. Ina neman hukumar alhazai ta jiha da ta mun afuwa akan bisa waɗannan abubuwa da ya faru wanda yake kuskure ne. Sannan kuma ina neman yafiya ga santa ofisa na Makoda da duk waɗannan abubuwan da ya faru akan abubuwan da muka bincike muka cewa ba gaskiya ba ne akan abubuwan da ya faru. Mu muna neman afuwa da Allah ya yi haƙuri ya fi mana, ko ba haka ba ne? Kuma dukkan abubuwan da yake faruwa na kurakura irin wannan, in Allah da ba zai sake kasancewa ba, tunda mu ibada muka zo, muna neman yafiya da Allah a tare da mu duk gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum hajiya.
Na'am.
A lokacin da na zo a Hajj Camp, sansanin alhazai, wani kuɗi na baki? Ki nuna da hannunki wani kala na baki.
Kuɗi a he wannan ka bani, da ka bani wannan na kana yaro na. Sai ya je, ni ban san canji mun ba, he ban wa'annan kuɗi.
Waye baki wa'annan na hannunki na ɗaya hannun hagun, waye baki?
Wannan?
Eh.
Ni yaro na ne ce da ni in gwaji ba kuma can ki su ne ba Allah.
Ke kuma Alhaji Salisu Makoda, jami'in alhazai na Makoda Local Government, wani iri ya baki?
To wannan din ya bani.
Guda nawa?
Guda takwas.
To ya aka Me ya faru?
Kuma wa'annan ma takwas ne.
A ina kika je wasu suka ce miki na baki kuɗi kanana?
Mu tafi ziyara ga mota ta. Muka higa, da muka higa muka je. Shi ke ne suka ce za su yi haƙuri. Kai na ce ni ma ina so an je in sa. A nan na fito da wannan kuɗi, suka duba suka ce waye baki wannan canji? Na ce ni wannan kuɗi daga kuɗi nake ci, amma yaro na ya ɓare takarda ya ce kake zo da kuɗi ya bani su. Ni ban san kuɗi na ya suke ba. Na ce amma ku taimaka mun kar ku neme shi dan Allah an ji an bincike yan uwana in je da kuɗi suke.
To yanzu me za yanzu wannan abu da ya faru, me za ki ce game da shi santa officer na Makoda?
Santa.
Sharri kika yi masa ko kuma abin da ya faru kenan?
Ba herin abu akan ba gaskiya ba wallahi, tunda ban san ayin da suke ba, akan rashin sani ne. Tunda da mu ce ya ce ba Allah ban taɓa kama kuɗin nan ko kwandala irin su ba. Kwandala ban taɓa kama irin su ba. Na ce kuma ku yi mun ahuwa in je in nemi yan uwana.
To yanzu me kiran ki ga shi jami'in alhazai na Makoda?
Abin da nake so ya yafe maka. Ya yafe maka. A'a. Ai ni ma zan yafe maka ba dama na nemi yafiya a gurin sama. Na nemi yafiya. Ya maka arziki, ya mini arziki yanda Allah ya mini arziki. Rahin sani ne na dattawa. Tunda canja aka bani kuɗin nan. Kai mun ahuwa.
Shikenan, sai an jima.
Ni karewa wannan ka bari ka gani.
Guda takwas.
Assalamu alaikum. Hajiya, wannan dala nawa nawa ce?
Ɗaya ce.
Dala ɗaya ce? Yawwa. Hudu.
5, 6, 7, 8.
To jama'a, jama'ar ya Rasulullahi, ku ga wani irin cuta, ku ga zalunci da mutanenmu wai suke yi. Wannan official ne na Kano ya zo da wata baiwar Allah. Hajiya ce daga Makoda ko? Ku zo, ai ku ne ɗan kai ne ɗan Makoda, zo. Daga Makoda zo, riƙe kuɗin dalla dalla ka buɗe a hannunka. Ba shi kuɗin. Yawa, riƙe kuɗin a hannunki. Ke ce da kuɗin. To ga wannan bawan Allah shi ma ɗan Makoda ne.
A'a, ki ba ta yi jawabi.
To ki yi jawabi. Hajiya, baki nuna kuɗin an gansu ba dai na shigarwa ga ɗan garin ku kuna tare. Buɗe su dalla dalla ki ce ga kuɗin da aka baki. Ki faɗi sunan shi ko waye ki faɗe shi.
Alhaji Salisu.
Alhaji Salisu ko guda? Santa ofsan ku?
Ki bayani da
Ki yi bayani da ƙarfi a dinga ji.
Ce ga kuɗin da Alhaji Salisu ya baki.
Alhaji Salisu da ya bani a wannan a kyam.
Dala ɗaya ɗaya.
Dala ɗaya ɗaya ne.
A matsayin guzurin ki guda takwas.
Guda takwas.
Ko? Na gani.
Ki yi magana sosai a ji.
Alhaji Salisu.
Eh.
Ga guzurin da ya bani dala ɗaya ɗaya ce. Guda takwas.
To sa lambobinta a gani.
Daga Makoda.
Daga Makoda kun gani.
Bilki Ibrahim.
Sunanta Bilki, kawo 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 na
Buɗe lambar naira a gani.
Bilki Ibrahim.
To kun gani, juya juya baka sa daidai ba. Kun ga wannan dala ɗaya ce ta Amerika. Mun zo mu nan muka zo muka samu a nan a gidan haƙori za ta sa haƙori, waɗansu bayan Allah 'yan Sakwata suna fira da su. Suka ce tana taɗin an bata kuɗinta, sai ta nuna musu. Da ta nuna musu sai suka ga a maimakon dala ɗari ɗari da ake ba Alhaji guzuri. Ita gashi, ki dinga bayani da bakin ki su dinga ji, gashi ita dala ɗaya aka bata, kun gani, ga kuma passport ɗinta wannan ɗin hotonta.
Kuma ni ban ɗauko ko biyar ba.
Kuma ita bata ɗauko ko biyar ba daga Najeriya, kun gani ko?
Santa ofisanta ne ba ta.
Santa ofisanta ne bata kuma ta kuma su bayani.
Santa ofisanta ne ba ta, ta zo gurin da za a muni yan uwanta ne, ta zo lokacin da za ta sa haƙori, ta ciro kuɗi yanzu yaran ta ya bata, shine yanzu ta zo muna cire kuɗin sai maga dala ɗaya ne maimakon dala ɗari ɗari. Saboda haka santa ofisanta ne ya bata na
Na wannan na koguna.
Na Makoda.
Na Makoda.
Santa ofisanta ne na Makoda, saboda haka za mu je mu neme shi.
Hajiya Bilki.
In muka neme shi ya da mata da kuɗinta ko kuma mu san abin da ya kamata.
A'a, ai ku daina rufa wa mutum azzalimi asiri, ba kyau. Shi yasa Najeriya ta Muka rasa inda za mu saka kanmu.
Ba kyau. Ta lalace wallahi. Gaskiya ne hajiya. Wallahi gaskiya ne hajiya.
Duk mutumin da ya yi masa.
Wallahi gaskiya ne, saboda haka za a tona masa asiri.
Tona masa Yawwa.
Yawwa, wannan shine abin da ƙarshen magana da za mu yi.
Gashi nan sai su ce takari yan zaman Saudiya sun yi cuta, yanzu gashi nan shi gashi santa ofisan ne amma gashi nan ya musu.
Yawwa. Santa ofisa gaskiya ne Wannan gaskiya ne, idan za a wani ba matsala.
Baba mai shan ruwa.